Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Akalla mutane 60 ne suka mutu, wasu 160 suka ji rauni bayan wani bam da ya tashi a kudu maso yammacin birnin Quetta. A can ƙasar Thailand, sakamakon kuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka kaɗa rana 7 ga watan Agusta ya nuna goyon bayan kundin tsarin mulki da soji ke marawa baya. Yemen ta cika kwanaki 500 da fara yaƙin basasa da ya jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyacin hali, lamarin da ya jefa mutane miliyan 14 cikin matsalar ƙarancin abinci. A can ƙasar Ingila, masu aikin layin dogo sun fara zanga-zanga kwanaki 5 ta buƙatar a rage ikon kwandasta. A wani yanayi da ba a taɓa gani ba, sarkin Japan Akihito ya bayyana a talabijin inda ya nuna damuwa kan gudanar da ayyukansa saboda rashin lafiya, amma bai ce zai sauka daga ƙaragar mulki ba. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara.